أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta ATV ATV TV, barkanmu da wannan lokaci. Za mu yi jan hankali dangane da azumi a cikin watan Ramadan, musamman lokacin buɗin baki da kuma lokacin sahur. Za ka ga yawanci waɗansu idan aka kira sallah ba su gaggautawa wajen buɗin baki, ko kuma sai ka ga mutum ya ci abinci tun ƙarfe 3 na dare ya kwanta, ba zai tashi sahur ba. Domin yana da kyau mu yi koyi da sunna, domin ita ce abin koyi. Duka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi shine abu mai mahimmanci wanda ya kamata mu riƙe shi. Kenan shi sahurkin nan da fiturkin nan lalle sunna ce mai kyau, kuma akwai lada a ciki. Domin yana da kyau mutum ya gaggauta buɗin baki kuma ya jinkirta sahur a lokacin sahur. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yana manzo Allah tsira aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa: "Bakkarul iftar wa akhar suhur." Ku yi buɗin baki da wuri kuma ku jinkirta suhur. Domin yana da kyau wanda zai buɗin baki ya gaggauta, kuma mai sahur ana son ya jinkirta sahurkinsa. Kenan da haka yana da kyau mu riƙe wannan sunna da hannu biyu. Hadisi sahihin jama'a mai lamba 2832. Yanda haka yana da kyau mu riƙe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku ci gaba da kallon wannan channel din. To kada ku manta, idan kai bako ne a wannan channel din, ka daure ka danna mana subscribe, sannan kuma idan bidiyo ya maka kyau, ka ɗauki hannunka mai albarka ka danna mana like, sannan kuma ka yi share zuwa waɗansu group da sauran dai wasu channel. To mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.